إخواني في الله المستمعين والمستمعات جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka taru a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, wanda yadda muka ji malamai manya-manya da malaman da shugabanninmu sun fito sun yi bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗa ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ban iko isa ni ma ya zama ina da cikin mutane wanda zan fito a nan majalisi da wani nema albarka. Wanda mun taru a nan da yawa don komai ba sai don farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda maulidi ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wanda ya zama wajibi dole ne a gare ka musulmi idan kana neman yardan Allah, ka imani da Allah, ka maulidi, ka farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su samu fitawa nan maulidi da farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan mun lura za mu ga cewa har shi maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara gaba da ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab, lokacin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin, cewa ka tara makusantanka, ka musu gargaɗi, ka nuna musu addininka. To manzon Allah ya tara su, ya faɗa musu addininsa. Wasu sun tsaya tunani, wasu sun tsaya su game za su ce da su yadda ne ko kai kan su yadda. Ko wanda ya fara ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai Abu Lahab. Ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhala jama'atana tabbata. Wa iyazu billahi, cewa ya ce manzon Allah, dama don wannan ne za ka tara mu, to tur da kai. Kuma kuma wa iyazu billahi. Amma manzon Allah, wanda manzon Allah yana tausayi, manzon Allah ya ƙyale shi. Amma ko ai kamar ya taɓa Allah ne, Allah shi sai wanda Allah ya saukar da aya guda da ta gadi cewa tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab. Cewa Allah ya ce tabbata da abi lahabin wa tabba. Tsinuwa ta tabbata ga Abu Lahab. Wanda mun dai san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa azaba ya tabbata ga wasu, kuma Allah ba da suna sai dai ce ga wasu, ko wasu. Ko Allah ya ce innal munafiquna fi darkil asfali minan nar. Mun Allah bai faɗi suna ba. Innal munafiquna wane? Fi darkil asfali. Allah ba faɗa. Amma shi Abu Lahab sai da Allah ya faɗa kar ka ya gani tabbata da wani Abu Lahab. Shi Abu Lahab wa tabba. Tsinuwa. Allah ya ce, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyar shi, wa ma kasaba, da abin da ya tsorace shi, abin da ya nemo shi, abin da ya same shi, ba abin da zai amfane shi. Kuma ƙarshe ya ja ma matar shi, ya ja mata. Allah mutunta ta, ba duk ta ja mata. Kuma shi can amma duniya shi Allah mishi bishara cewa zai shiga wutar jahannama. Sai Allah mishi bishara tun kafin ma ya je lahira, tun kafin mutuwarsa, tun a duniya Allah mishi bishara zai shiga cikin wuta.
Kuma za a san mu zargin shi ya zo. Bi tabbata da Allah ta tabbata da Abi Lahab wa tabba. Kuma fi jahimin mukhallada. Zai shiga wata jahannama kuma mukhallada zai dawo ma. Kuma duk abin da ya zo a Qur'ani akan sakamakonsa. Amma duk da haka aka ce ولكنه في كل اثنين قد أتى بقلبي وأنه في سرور بأحمد. Cewa amma walakin da ya kasance da cewa shi fi kulle isnain, a dukkanin ranar Litinin, kada a tare zo, to a shi lokacin anu bi sururi bi amada, ana sauwaƙe mishi wannan azaba ta shi bi sururi bi amada, saboda farin cikin da ya bi amada da Annabi Ahmad, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana sauwaƙe mishi azaba ta ranar Litinin sai da farin cikin sa da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana ce فما ظن بالرجل الذي طول عمره بأمات مسرورا ومات مولدا. To wato kuma sai na bin rajulin lazi dole umru me kake tunani shi kuma bin rajulin lazi da shi kuma mutumin da allazi wanda dole umruhu matuƙar mudda rayuwar shi bi Ahmad masruran, yana farin ciki da Annabi Ahmad, kuma mata ya mutu mahida yana kaɗaita shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kake tunanin nashi Allah na koda sanin yanayin ni'imar da Allah zai mishi a ranar tashi alƙiyama. Wato dai farin ciki maulidi da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashi kashi kashi. Ba sai dole ya zama cewa wannan farin ciki da ake yi a tara jama'a a taru ba sai dole irin shi ba. In dai na kuɗin haka ga farin ciki na wurin Allah ne, ko ɗaki ka shiga ka ce kai niyyanka a haihuwar manzon Allah, ka ƙudurta a rai ta gaskiya, ba kai faɗa kai ba, a ranka a kulle yake, ka kulla cewa a ranka kai yau kana murna da haihuwar manzon Allah, za kwanta kai bacci kana da lada. Sai da ya Allah yana ganin abin da ke kirjinka, abin da ke zuciyarka da ƙudurinka, ba abin da kai kake aikatawa. Ayya ma ƙudurta a rai shi Allah subhanahu wa ta'ala ke gani da niyyanka, abin da ka ƙudurta a rai shi Allah ke gani. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga cewa wannan niyyar da kai hukuncin kwamauta da mutuwa ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi, cewa niyyar mu'mini muttaqi khairun min amalihi, shi yafi min amalihi ga aikin da yake yi. Duk aikin mu'mini za ka ga wani ma ya fito yana ba da zakka, ita ba da, ita ba da, ita ba da, amma mecece niyyar shi? Gidan gida ma an matsa mishi da ko kila a gidansu ya ba da, sai ga yana ba da, amma ba shi Allah zai sa ya wani aikin sa. Abin da ke ran shi da ƙirjin shi da kudirin shi da abin da ya kulla shi Allah ya ce zan shi ba shi ladan abin da ya kudurta. Ya sa muka ji wannan hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma dai haka ya kasance mutum zai iya ƙudurin shi, ba sai dole an tara jama'a ba. Wani ya ce yana farin ciki da haihuwar manzon Allah, zai so ya nama ci abin shi kawai ba kuwa in ya ƙudurin abin da ke ran shi Allah zai gani. Kuma zai iya ce mutum ya ce a ni ta yau saboda a haihuwar manzon Allah na alƙawari cewa rawani zan so nama ne ban ƙararriya, ko ka sa a ranka cewa kai saboda farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tumakinka za ka ba su duk su ci su ƙoshi. Sai dai manufanka abin da ke ranka shi Allah ke gani, ba aikinka ba. Kan cewa tun a lokacin manzon Allah wani shi da rubutu yake yi, wani kuma za ka ga shi ba aiki da rubutu yake yi ba, zai tara jama'a ne. Wani kuma za ka ga cewa ya dinga rubuta wasu baitoci na kan manzon Allah har ya buga littafi musamman na maulidi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har lokacin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu irin wa'annan mutanen wanda suke maulidi da farin ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ma manzon Allah irin sa Salih bin Sabit shi ma ya yabo ga manzon Allah, kuma farin ciki yake da zuwan manzon Allah, shi sa ya wasu baitoci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya ga manzon Allah, ya ga siffofin manzon Allah, ya ga kyawun manzon Allah, ya ga yanayin ɗabi'un manzon Allah, ya ga cikan manzon Allah, ya ga siffofin manzon Allah, ya kai manzon Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya Minka lam tanqad ainu wa ajmalu minka lam talid nisa'u, cewa wa ahsanu minka lam tanqad ainu, mafi kyawunka saboda tsakanin ka kyawunka lam tanqad ainu, wani ido da ɗaya ba taɓa ganin wanda kake kyau ba ya Rasulullahi. Shi Hassan bin Sabit mace mai cewa wa ajmalu minka, mafi kyau da cika da kamala kamar ka, a lam talid nisa'u, wata mata ba ta taɓa haifan wani irin ka ba wajen cika da kamala, babu wannan mata in ba sai da tana Amina ba. Da cewar cewa kalmatu buga annan kulli aibin ka annaka karkar ta kamata sha'u, cewa kulikata mubarra'a min kulli aibin ya Rasulullahi, an halicce ka ne kai mubarra'a, kubutacce ne kai min kulli aibin, daga dukkan kowane aibi. Ka san wani zaka kalle shi ga wani aibi a cikin daga tafi yawan shi nan a alƙawari ko ka ga yadda ce kan shi nan yayi nan, nan yayi nan, ko ne da ne nashi aiban, amma shi manzon Allah ba wanda zai kalle shi ga wani aibi a tattare da shi, komai nashi daidai yake. Da wace kai ka annaka kar likita kamata sha ya Rasulullahi, kai kamar an halitta ka ne kamata sha'u, kamar yadda kake so ka zaɓa saboda yanayin yadda ya saka kuma ga Allah. Wani zaka ga nashi aiban, amma manzon Allah komai nashi, in magana hanci ne ga hanci ne Allah ba shi, in idanun ne ga su nan, in gashin ne ga su nan, na jigan ne ga su nan, komai na manzon Allah ga na gashin sala sala, komai na manzon Allah daidai daidai yake. Yake saboda abin da ya gani yake kai ya wasu dai kai kamar ma an halice ka ne kamar da shawo, kamar sai da kake so aka halice ka, kuma ka cin Allah na Allah ya gama hanci na kaza saboda yanayin yadda ya saka shi manzon Allah. Amma ya ce ne kama ne, ya ce kama ne, amma wani zai iya cewa wa Allah haka saboda yanayin a ta ya gani na manzon Allah. Shi ma ya farin ciki da zuwa manzon Allah har ya baiti. Ko kuma shi ma ya maulidi ne wannan. Kuma ba sai dole an tara jama'a ba, za ka iya da kai kaɗai kuma ka kulle ɗaki ka ce kai za ka ci kanta da ƙoƙarin tun daga safa dare. In farin ciki ne idan da ƙudurinka ka yi ne don zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abun halatta ne. Wanda wani alaƙatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu irin su Ka'ab bin Zuhair, wanda shi ma ya baitoci, ya bege manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi begen da yi ma ya kai ga manzon Allah sai da ya ɗauko bangon sa fasa to ga wannan nasa. Wanda a ce irin wannan ne yanzu muke, amma mun yanzu muna da kuɗi ne a dinga ga kuɗi, amma shi manzon Allah ya ɗauko bangonsa don kan cewa gashi. Don je je da manzon Allah da cikin begen da ya faɗa cewa wasu yufi hindi musulmanu to ya Rasulullahi, kai kamar takubba ne daga cikin takubban Hindiya, wanda a lokacin da babu wanda suka kai mutanen Hindiya ɗaya takobi. To sai ya ga abin da ya gani nan da Allah sai ce kai ya Rasulullahi, kai kamar takubba ne daga takobin Hindiya wasu lilin wanda aka sace ta ya Rasulullahi, wanda abin da ya gani nan da Allah. Amma anan daga Allah sai shi da ta ya ce ai ba za ka ce wani min suyufi hindi ba, ka ce ne Sai ya yi mabutadi'in minhu wa muhtadimi, cewa a fara maulidin manzon Allah da haihuwar manzon Allah a bana shi bai na a yau haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ɗibi unsurihi sara tsarkin asalin manzon Allah, wanda dukkan asalin manzon Allah tun daga kakan shi Abu Talib da mafofin shi da iyayen shi kansu da tsarkin manzon Allah shi bayyana mana shi tsarkin asalin manzon Allah wanda ke ya ɗibi ya tsarkin mutane mafarin manzon Allah. Ina manzon Allah ya fawo ya girma? Garin Makka, a nan Allah ka ce shi ya girma taso da kuma unsuri minhu wa mubtada'i da makwabcin manzon Allah, inda manzon Allah zai tsara da rayuwarsa da wafati shi ne daga Madina, da manzon Allah hijira da Makka zuwa Madina da muka ji. To ya tsarkin wa'annan gurare kuma musali ma musali ce mana cewa yawon da ma wasa fi fursa annahu qad zuhu fi ulu in ba'su wal niqami, cewa yawmun tafarrasa fihi fursa, ranar da alfursa mutanen Farisa suka tabbatar suka san cewa annan mu lalle cewa su kadin zuhu an sako a su nuri nifasi da Da haka maulidi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kasance ba sai sun taron mutane ba da ke kai to kai kadai, amma sun samu taron ana ba don komai ba sai don maulidi da nuna farin cikin mu da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da fatan Allah ka mana soyayya da farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika mana burukan. Allah ka ɗaga mana shehu makiya, shehu masara, shehu yankin nasu da shehu dukkan kowane aboki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد وعلى الفاتحة.
Alhamdulillah. Allah ya saka